Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Tartsatsin wuta kashi na 5. Bayan Yarima Irwata ya gama jin duk waɗannan maganganun na sahibarsa, sai ya ce ya gode da wannan abin da ta faɗa masa, amma kuma ya riga ya yi niyya, kuma har ma mai martaba ya amince. Saboda haka ya ce, ya masoyiyata, sai dai ki yi haƙuri, domin na riga na yi alƙawari akan babu makawa sai na je wannan daji na Rukuki domin ɗebo miki ruwan albarka. Kuma sarki ma ya ce zai haɗa ni da sadaukai 10,000 domin su yi min rakiya. Shalalatu idan ta ci gaba da zubar da hawaye, musamman da ta ji abin da sahibinta ya ce, saboda ta riga ta san halin masoyinta. Matuƙar ya riga ya furta abu akan zai yi, to babu wanda ya isa ya hana shi, har sai ya idda wannan nufi a cikin zuciyarsa, sannan hankalinsa zai kwanta. Sannan ta ce, masoyina, ni dai wallahi ina jin tsoron wannan dajin, saboda na ji labarin haɗarin da ke tattare da wannan dajin, kuma ko a tarihi ma mutum ɗaya ne ya taɓa shiga ya fito a raye. Amma shi ma raunukan da ya ji a jikinsa su ne suka zama ummul aba'isin mutuwarsa bayan ya sha jinya. Saboda haka ya masoyina, ina daɗa shawartar ka da cewa don Allah ka haƙura ka janye wannan tafiyar a gare ka. Yarima Irwata ya ce, ya ke sahibata, sai dai fa ki haƙuri, domin mako mai zuwa yanzu mun tafi ko kuma muna shirin tafiya. Da ya gama faɗin haka sai ya tashi ya goge wa sahibarsa hawayen, sannan ya yi mata sallama ya fito, ya cewa da mai yi wa Shalalatu jagora ta je ta yi mata jagora su fito zuwa cikin harabar gidan. Kwanci tashi babu wahala a wajen Allah cikin hukuncin Ubangiji, har ya rage saura kwana 2 tafiyar su Yarima Irwata zuwa dajin Rukuki. A wannan ranar duk wasu shirye-shirye da su Irwata za su yi sun yi sun gama, kuma sun ƙara tirenuwa akan wannan tafiyar da za su yi, wato kamar jure shan wahala da sabarwa kai da yunwa da kuma sauran makamantansu. A ranar tafiyar tun da asubahi Yarima Irwata shi da abokan tafiyarsa mutum 10,000 bayan an idar da sallar asubahi suka tashi suka yi nafilfilu, suka zauna a masallaci suka dinga yin addu'o'i domin neman kariyar Allah, musamman akan wannan tafiyar da za su yi a wannan ranar zuwa dajin Rukuki. Haka suka yi addu'a Allah ya taimake su su je lafiya, su ɗebo ruwan albarka kuma su dawo lafiya. Bayan sun gama addu'o'in da sauran abubuwan da za su yi na roƙon Allah akan tafiyarsu, sai suka fito cikin lokacin rana ta fito, gari ya yi haske, sannan kowa ya tafi gida domin kowa ya ƙara shirye-shiryen da zai yi na tafiya zuwa dajin Rukuki. Da kowa ya gama kintsawa sai duk gabaki ɗaya suka fito fada, kowanne daga cikinsu yana haye bisa ingarman dokinsa domin jin jawabi na ƙarshe da gabakin sarki kafin su tafi. Yarima Irwata yana kan wani ingarman doki na gaske babba, sannan ya yi shigar saƙa mai kyau a jikinsa, kuma a samanta ya saka wata rigar fatar zaki, kansa kuma ya kifa wata hular ƙarfe, sannan ga wani ƙyalle da ya rufe masa fuskarsa da shi, iya idanuwansa kawai ake iya gani. Wato ya saka wani takalmi shi ma na fata, ga takobi da garkuwa da kulki da sauran tarkacen kayan yaƙi, ya saka su a cikin wata jaka ƙatuwa ya ɗaura a bayansa. Sannan duk sadaukan da su yi wannan tafiyar da su suna bayan Irwata, kowa akan dokinsa, sun yi silke da ɗamara. Can zuwa jimawa sai ga 'yan uwansa guda uku sun zo, wato Sharu da Kairiya da Haliyat. Ita Kairiyat tana riƙe da hannun sahibarsa Shalalatu har suka zo kusa da dokin da Irwata yake kansa. Suna zuwa kusa da Irwata sai ya sauko daga kan dokinsa ya riƙe hannun Shalalatu. Ita kuma da ta ji an riƙe ta sai ta rungume shi ta fashe da kuka, saboda baƙin cikin wannan tafiyar da zai yi mai haɗari, wanda ba lalle ba ne ma ya dawo da rai. Sannan ta ce masa, ya masoyina, ina so mu ɗan keɓe domin akwai maganar da nake so Za mu yi da kai. Da Irwata ya ji haka, sai ya kama hannun sahibarsa Shalalatu, suka koma gefe suka zauna kamar yadda masoyiyar tasu ta ce. Bayan sun zauna, Shalalatu idan tana zubar da hawaye ta ce, "Ya rabin raina, wallahi baka damu da damuwata ko kaɗan ba da ƙaunar farin cikin, tun da har ka ƙi janye wannan tafiyar, ka bar ni cikin ƙunci da baƙin ciki da kuma ɗimbin damuwa a cikin zuciyata, wanda wataƙila ma su za su zama sanadiyar ajalina kafin ka dawo." Tana gama faɗin haka sai ta daɗa fashewa da kuka. Lokacin da Shalalatu ta fashe da kuka, sai Yarima Irwata ya kama hannunta yana rarrashinta. "Haba ya masoyiyata, me yasa za ki faɗa irin wannan mafurci wanda kin san a duk duniya gabaki ɗaya babu wanda nake son kallo da ya tozali da ita na ji daɗi sama da ke? Kin sani ke kaɗai ce abar so da ƙauna a gare ni. Rashin ki kuma a tare da ni babban haɗari ne ga rayuwata gabaki ɗaya, domin matuƙar babu ke a doron ƙasa ba yadda za a yi rayuwata ta ɗore." Yarima ya ci gaba da cewa, "Saboda haka dan Allah ki bar kawo zancen mutuwa a gare ki, domin amincewar Ubangijinmu Allah kuma alfarmar shugabanmu annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba mu nasara mu samu abin da za mu tafi nema, domin cikin ikon Allah duk mai nema yana tare da samu. Saboda haka yanzu abin da na fi biɗa a wajenki shine addu'arki gare mu, sannan kuma na tafi da farin ciki da walwalarki domin samun ƙarfin gwiwa a tafiyar da ta faɗi zuwa dajin Ruƙuƙi. Amma matuƙar mun tafi ba a san ranki ba, to zai yi wuya mu samu nasara akan abin da muka je nema, sannan wataƙila kuma rayuwarmu ta salwanta a hanya, duk mu hallaka yadda ko gawarwakinmu ba za ku gani ba." Shalalatu tana jin haka ta ƙara fashewa da kuka. "Dan Allah ya masoyina, ka bar faɗin haka, domin sai ka daɗa saka ni cikin damuwa bayan damuwa da nake da ita yanzu. Saboda haka kuka kuma na yi maka alkawari, wallahi daga yau har abada ba zan ƙara saka damuwa a zuciyata ba, in dai akan maganar tafiyarka ne zuwa dajin Ruƙuƙi, balle har wani abu ya samar min kai." Tana gama faɗin haka sai ta ƙyalƙyale da dariya. Da Irwata ya ga haka daga masoyiyar tasa, sai shi ma ya tuntsire da dariya saboda ta amince da tafiyarsa. "Yauwa gimbiya ta ko kefa, ai hakan ya fi, kuma a yanzu har na ji wani sabon ƙarfi ya shige ni, musamman da na ji kin amince da wannan tafiyar da zan yi." Cewar Irwata, Shalalatu ta ce, "Ai dole na amince da kai ya sahibina, saboda ita kanta tafiyar ma dan ni ka shirya ta. Kaga kuwa idan ban amince ba, ai na zama butuli kenan." Sannan ta ƙara da cewa, "Ubangiji ya kai ku lafiya ya kuma ba ku abin da kuka tafi nemowa, sannan ya dawo mana da kai gida lafiya." Ko da ta zo nan a zancen nata, sai suka ji sarki yana kiran Irwata. Nan da nan ya amsa kiran mahaifin nasa. Sannan Shalalatu ta ce, "To mu je mana." Haka kuwa ya riƙe hannunta suka dawo fada, ya je gaban karagar mahaifinsa ya rungume shi. Ita ma mahaifiyarsa da suka kira shi gefe suka yi ban kwana tare da mahaifinsa, ya yi masa kyakkyawar addu'a, suka rabu da juna suna hawaye. Bayan ya dawo cikin fada, ‘yan uwansa gabaki ɗaya su uku suka ce, "Yanzu ɗan uwa, ba za ka bar mu mu yi wannan tafiyar tare da kai ba?" Irwata yana murmushi ya kama hannun kowane daga cikinsu ya ce, "Ku kwantar da hankalinku ‘yan uwana, da yardar Allah za mu je mu dawo lafiya, kuma da abin da muka tafi nemowa, wato ruwan albarka." Malam Ishaq ya matso kusa da Irwata ya ce masa, "Ina fatan dai baka manta wannan ƙauyen da na maka bayaninsa ba." "Haba malam, ya za a yi na manta da ƙauyen Rijau, ƙasar Sarki Larasu? Ai ka ce in muka tashi daga nan garin namu da ka ce gabas za mu yi, kuma sai mun yi tafiyar wata 3 ba cin zango da dogon hutu kafin mu je ƙauyen Rijau, wanda in mun je wannan ƙauyen za mu yi wa sarkin wannan ƙauyen Larasu bayanin cewa daga daular Islam muke, kuma muna so ya yi mana kwatancen inda dajin Ruƙuƙi yake, kuma ka ce zai kwatanta mana. Kaga kuwa ai ban manta ba ko?" Malam Ishaq ya yi murmushi ya ce, "Lalle kuwa haka zancen ka yake, baka mance ba. Allah ya kare ku daga dukkan masifu da bala'in da suke cikin wannan daji, kuma ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Nan take malam ya bayar da umarnin a yi musu addu'a. A take A wajen, sannan aka shafa fatiha. Daga nan shi ma Waziri Garhu ya tofa albarkacin bakinsa da cewa, muna fatan Allah Ubangiji ya ba ku nasarar abin da kuka tafi nema, kuma ya dawo mana da ku lafiya, ya sa yadda kuka tafi gabaki ɗayan nan lafiya, Allah ya maido mana da ku lafiya. Haka suka haɗa baki suka ce amin summa amin. Shi kuma Sarki Nu'man bin Imran ya ɗora da cewa, ko da yake duk abin da zan ce muku akan wannan tafiyar da za ku yi, liman da waziri sun riga sun faɗa muku, to amma ni ma ba zan rasa abin da zan faɗa ba. Sarki ya ci gaba da cewa, ya kai ɗana, ka kasance mai tsoron Ubangiji a dukkan al'amuranka na rayuwa yau da kullum, musamman a cikin wannan hali na tafiya da za ku yi. Duk irin rantsin da kuka faɗa, ku roƙi Ubangijinku, kuma da yardarsa zai fitar da ku. Sannan ku yawaita salati ga masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan da sarki ya ƙare bayaninsa, sai Irwata ya ce, ya kai abbana da Baba Waziri da Baba Liman, duk na ji abin da kuka ce, kuma zan yi amfani da su insha Allah. Za mu yi aiki da maganarku. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da na lahira alfarmar manzon sallallahu alaihi wasallam. Da duk aka gama wannan tattaunawar, sai Irwata ya yi sallama da kowa da kowa, domin ya ce ba sa buƙatar kowa ya yi musu rakiya zuwa bayan gari. Gudun kada sahibarsa Shalalatu da kuma ‘yan uwansa uku su ce za su bi shi. Haka ya hau kan dokinsa yana zubar da hawaye, su ma ‘yan uwansa da masoyiyarsa Shalalatu suna yin haka saboda shaƙuwa. Sannan ya shiga gaban wannan rundunar ta sadaukai 10,000, ya yi musu jagora suka fita daga cikin wannan ƙasar ta daular Islam. Da suka fita bayan gari, sai suka saki linzamin dawakansu suka nutsa gabashin ƙasar tasu ta daular Islam. Wannan kenan. A can ƙasar Shallu kuwa, wato garin Sarki Illatu, kwanci tashi har matarsa ɗaya ta samu ciki, wato Gimbiya Gariyatu. Ai kuwa da samun cikin na Gariyatu, murna a wajen Sarki Illatu ba ta misaltuwa. Domin tun fitowar cikin fili, sarki ya hana Gimbiya Gariyatu yin kowanne irin aiki a cikin gidan na sarauta, saboda baya so ta rinƙa shan wahala ko ‘yar kaɗan. Kuma sauran matan sarki guda biyu da suka ga haka, wato irin wannan tattali da sarki yake yi wa kishiyarsu, wai dan kawai ta samu juna biyu, alhali su kuma baya nuna musu haka, kawai sai suka haɗe wa Gariyatu kai su biyun, suka ji sun tsane ta, komai ta yi sai tsangwama da zagi tare da cin mutuncinta. Ita kuwa da yake Gariyatu mace ce mai haƙuri, sai ta bar abin a ranta, babu wanda ta faɗawa musgunawar da kishiyoyin da suke yi mata. Ta shi kansa Sarki Illatu ba ta faɗawa ba, domin ta san in har ta sanar da sarki irin halin da take ciki, to ta san ba zai yi musu da daɗi ba. Kai in ma har bai kore su daga gidan ba, saboda ta san zai iya yin komai akan wannan ciki da ta samu. Musamman da suke takura mata akan abin da sarki ya fi ƙauna a duniya, wato cikin da take ɗauke da shi. Gariyatu ta riga ta san yadda sarki yake ji da wannan ciki na jikinta, to lallai ba makawa zai iya hallakar da mutum a kansa. Musamman da ta yi la'akari da yadda ya daɗe yana nema bai samu ba, sai a wannan lokacin da ya aure su. Shi ya sa ma kawai take yin haƙuri da duk abin da suka yi mata, ta riga dai ta san ba su isa su hana ta haihuwa ba. Wata rana Gariyatu tana ɗan kishingiɗa a ɗakinta, a kusa da ita ga wani faranti cike da 'ya'yan inibi da ruman da kuma tufa, a gefenta kuma ga kuyangarta mai suna Shaluhatu. Kuyanga Shaluhatu ta dubi uwar gijiyarta ta ce, "Yanzu uwar ɗakina, haka za ki zuba ido kenan ana ci gaba da musguna miki a cikin gidan nan, alhali kina da juna biyu? To ya kamata fa mai martaba ya san halin da ake ciki, domin abin ya yi yawa. Gaskiya ba a ƙyale ki ba, haka mu ma kuyanginki ba a ƙyale mu ba." Da Gariyatu ta ji haka daga bakin kuyangar da Shaluhatu, sai ta yi murmushi, domin ta gado mahaifinta Sarki Gazzu wajen haƙuri, ko da yake ita ba musulma ba ce, domin tun daga kan Sarki Illatu da kuma Sarki Gazzu tare da waɗannan sarakuna guda 47 babu musulmi a cikinsu, duk gabaki ɗaya arna ne, domin ba sa bautawa komai, ma'ana dai ba su da addini. To, duk da cewar Gariyatu arniya ce, Wato ba ta bautar komai, sai kuma Allah ya yi ta mace mai sauƙin kai wanda ko kaɗan ba ta ɗauki duniya a bakin komai ba. Sannan Allah ya zuba mata haƙuri a zuciyarta. Zai yi wuya kaga an mata ta yi tsiwa tun ma tana budurwa, sai ta ɗauki abin ba komai ba, balle ta ce za ta hukunta wanda ya yi mata hakan a cikin kuyanginta. Shi yasa a lokacin da take gida, duk kuyangar da sarki ya bata, ba ƙaramar murna kuyangar take yi ba na zamantowar hadimar Gariyatu. Sannan ga son kyauta a cikin Gariyatu, kuma duk kyawun kaya kuma komai tsadarsa za ta iya ɗauka daga gare ta ta ba wa wata daga cikin kuyanginta kyauta, kuma ba ta tsangwamar kuyanginta ko kaɗan. Sannan Gariyatu tana iya ɗaukar kuɗi ko nawa ne ta ba wa kuyanginta kyautar su, saboda haka kuyanginta tare da mutanen gari suna matuƙar ƙaunar Gariyatu, sun fi son ta duk cikin 'ya'yan sarki Gazu. Bayan haka, uwa uba shine tarbiyya da ta samu daga wajen mahaifinta, sannan kuma ko kaɗan ba ta taɓa tsallake umarnin mahaifanta ba, ba su taɓa sa ta wani abu ta ƙi ba. Bayan wannan, Gariyatu ta daɗe tana sha'awar shiga addinin Musulunci, musamman kuwa da ta fahimci cewar shi ne addinin Allah na gaskiya da ya aiko manzonsa da shi. Ko da yake ya kasance dama a cikin samari masu zuwa wajenta kafin ta yi aure, har da wani musulmi ɗan ƙasar daular Islam mai suna Anuru. Ya kasance saurayi ne kyakkyawa kuma aboki ga ɗan sarkin ƙasar, wato Yarima Irwata. Tun a shekarun baya da suka gabata, Anuru ya bar ƙasar daular Islam ya tafi wata ƙasa mai suna Shatta zuwa wajen neman ilimin Alƙur'ani mai girma da kuma sauran manyan littattafai. Anuru sun haɗu da Gariyatu ne a bayan garinsu da ita Gariyatun. Wata rana Gariyatu tana tafiya a bayan garinsu ita da kuyanginta. A lokacin sun dawo daga yawon kilisa ne ita da kuyanginta. Kawai sai ta ga wani kyakkyawan saurayi a cikin wani ɗan kogo yana wani abu kamar dai abin da musulmi suke yi, wato sallah. Ta wajen kogon kuma ga dokin wannan mutumin yana kiwo. Tun da Gariyatu take ba ta taɓa ganin mutumin da sansa ya yi dirar mikiya tashi ɗaya a cikin zuciyarta ba kamar wannan bawan Allah da ke sallah a wannan kogon dutsen. Nan take Gariyatu ta tsaya a kusa da wannan kogon tana kallon wannan bawan Allah da ke ibadarsa, domin a wannan lokacin tana jin tsananin ƙaunarsa ne tana shiga cikin zuciyarta. Su da kansu kuyanginta suka tsaya suka kuma suna mamakinta, wato ita Gariyatun, saboda tun da suke da ita ‘'ya'yan sarakai da ‘'ya'yan attajirai da dama sun nuna mata so, sam ba ta taɓa amincewa da ko da mutum ɗaya ba. Amma ga shi wannan bawan Allah da ta gani ba ma magana ya yi mata ba, ita kuma ta tsaya tana kallonsa, wanda ga alamu wannan kallon so ne da ƙauna kuma. Haka dai kuyangin da gimbiyar suka dinga ƙissa Haka dai kuyangin gimbiyar suka dinga ƙissa wannan a cikin zukatansu har wannan bawan Allah ya gama idar da sallar. Ko da gamawa sai ya ɗago kansa ya ga Gariyatu tana kallonsa, sai kawai ya ji gabansa ya faɗi saboda ganin kyawun wannan budurwa. Ita kuma Gariyatu tunda wannan bawan Allah ya ɗago suka haɗa ido, sai ta sunkuyar da kai bata ƙara ɗagowa ba domin kunya. To masu sauraro, kun ji wata gaɓa fa, shin me yake shirin faruwa? Mu kasance a shiri na gaba domin ci gaban wannan labari. Madalla da kasancewarku a tashar mai suna Tafarki TV. Kada ku manta ‘yan uwa, ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari zuwa group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.